بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله، لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم، ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ‘Yan uwa musulmi, ummahatul muslimin, da muka haɗu wannan bagire a wannan masallaci mai albarka na uku na ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, nake muna gaisuwar musulunci, gaisuwar 'yan aljanna, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gaisuwa da ta gabata, nake ƙara kuma tabbatar da godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai kowa mai komi, da ya ƙaddarce mu da sake dawowa a cikin wannan bagire, a cikin wannan masallaci, domin ci gaba da wannan karatu, wanda jiya Juma'a ba a halarto ba. Da mun riga mun san ranar Juma'a ba ranar mu ce ba saboda kasancewar halartowar jama'a. Yau kuma gashi mun dawo insha Allah. Da fatan in Allah ya so ya yarda, karatunmu na yau wanda ya gabata mun tsaya bakin 73, mun shiga cikin da ta huɗu, sai kuma lokaci ya halinsa, sai muka ce to za mu tashi ga wannan da 70, 80 kai, 84 a cikin wannan sura da ake ce ma Suratul Baqara, wanda mun ɗauko bayani ne gaba ɗaya zuwa ga abin da ya shafi ainihin kyautatawa da an kai magana. Allah ya ce a bauta mishi kuma a kyautata ga uwaye.
Da miskinai da marayu, da abin da ya biyo baya wanda an kai bayani. Kuma an yi bayanai irin nau'ukan kyautatawa ɗin yadda suke. Nau'ukan kyautatawa ɗin akwai aiki aikace, wani kilan wani abin aljihu ne za a basuwa, ko kuma wani abin da ya shafi wani abu ba abin aljihu ba, amma shi ma ya yi kama da irin shi, wanda za a ɗibi wani abu a ba mutum na abinci ko abin da ya kama da wannan, ko magana mai kyau mai daɗi, ita ma ihsani ce. Kamar dai yadda an kai bayani, bayani ya riga ya gabata. Sai kuma yau ɗin nan insha Allahu darasinmu na yau da za mu ɗora a kan shi mu ga zuwa inda Allah ya so, to za mu karanta waɗannan ayoyin mu ga abin da sun ka kwamsa su kuma gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, da ni da alaramma, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala shi sanya abin da za mu karantawa ya zamo ƙarin ci gabanmu da fahimtar mu ta addini, mu gane abin da muke karantawa, kuma shi ba mu ikon bayani yadda ya dace bisa ga koyarwa da turba ta addini, koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Allah ya kare mu bisa ga talalaɓe harshe. Talalaɓe harshe akwai ainihin waton akwai ainihin tsauri gare ta, ko rashin jin daɗi gare ta. Saboda in harshe ya riga ya faɗi magana, in ba sa aka, in ba ta ƙwarai ce ba, to kafin a gyara ta akwai wuya. Shine Bahaushe yake cewa zarar bunu, magana zarar bunu ce. Duk an ka zaro bunu, ina da wannan suke a Hausawa sun san bunu, wato wanda ake ce, wanda ake samu a wajen ƙauye, wannan wanda suke baibaya da shi su yi ainihin shirya ɗakunansu da suke shiga. To za a jawo ainihin bunun da an kai ɗin, an ka hito da shi. To in an ce yanzu a mai da shi ciki, ba zai mai su ba, sai dai wasu su kakkalle wasu, duk dai a taƙaice za a yi hasarar shi ne, don kanun za su kakkalle. To shi ne sa Bahaushe ya ce magana zarar bunu ce. Idan mutum ya riga ya yi magana, ko ya so ya mai da ita, ba ta mai suwa, sai dai ta gyare-gyare, ta gyare-gyare don abin ya ɗan rage, ta ɗan rage kaihi, amma ta riga ta tahi. Saboda haka shi da sa ake son kowane ya kare, ya yi ƙoƙari ya tsare harshen shi da abin da harshen nashi zai girba, wanda zai girbo mai, ko dai ya girbo mai alkhairi ko ya girbo mai sharri. Shi da sa muke ta roƙon Allah shi kare mu daga abin da ya shafi talalaɓiyar da za ta samu a wannan karatun namu na faɗin abin da ba daidai ba. Allah shi mana jagora. Akarmakallahu, sai ka ci gaba da karanta ayar da muke gaba ta 84 insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Na'am, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, ku tuna nan shi ma Bani Isra'ila ne ake ainihin tunatarwa, ko kuma ake musu wani aiki da an ka ɗauki alƙawali a kansu. An ɗauki alƙawali a kansu kuma sun yadda sun amince da cewa kar su yi kaza, kar su yi kaza, kar su yi kaza, kamar yadda za mu ji. To Allah shi na nuna ƙyamatai da abin da sun ka yi.
wanda ya ce kas su yi, ko sun ɗauki alƙawari, sun san da wannan, an faɗa musu wannan a cikin littafinsu, amma sai sun ka dawo sun ka ci saba ma abin nan da alƙawarin da sun ka ɗauka ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce musu, su Yahudawan da ke garin Madina a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ɗauki alƙawari gare su da cewa wa iz akhadna mithaqakum, a lokacin da mun ka riƙi alƙawalinku ku Yahudawa na garin Madina, mun ka ɗauki alƙawali gare ku da cewa la tasfikuna dima'akum, kada ku zubar da jinainai ɗinku, kada ku zubar da jinainai ɗinku, ma'ana kada ku yi yaƙi, wasu su kashe waɗannan, waɗannan su kashe waɗannan. Sannan kuma na gaba, wala tukhrijuna anfusakum, kar ku fitar da ƴan uwanku ko kuma kar ku fitar da kawunanku min diyarihim, min diyarikum, daga gidaddajinku. Kada ku fitar da kawunanku daga cikin gidaddajinsu. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kar ku fitar da wasu daga cikin gidaddajinku, daga cikin ƴan uwanku. Alƙawalin sun yadda, thumma aqrartum, sannan kuma kun ka ɗauki alƙawali, kun ka tabbatar, kamar an rubuta takarda, kun yadda, eh, an sa hannu, kun ka tabbatar, wa antum tashhadun, kuna masu shaida akan haka, an yi alƙawali cewa kada ku ainihin saba, kar ku zubar da jinainai, kar ku fitar da ‘yan uwanku a cikin gidaddajinku. Wato ma'ana kar ku yi yaƙi a sami wasu sun fitar da wasu a cikin gidaddajinsu, kuma kun yadda kun tabbatar akan haka, amma kuma sai daga baya sai sun ga canza. Allah Tabaraka ta'ala ya ce thumma antum haula'i.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون.
Na'am. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, thumma antum haula, sannan ku nan ga ku, bancin alƙawalin da kun ka tabbatar kun kama kun sa hannu, wannan yana nan a cikin Attaura littafinku, sai ga ku kawai taqtuluna anfusakum, kuna kashe kawunanku. Alƙawalin da an ka ce kakku kashe kawunanku, kakku zubar da jinin ‘yan uwanku, to sai gashi kawai kun waye gari taqtuluna anfusakum, kuna kashe kawunanku, wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuna hitar da wasu jama'a wanda suke daga cikinku daga cikin gidaddajinsu. Tazaharuna alaihim bil ismi, kuna ba da gudunmuwa, kuna taimakawa, kuna ba da naku agaji a kansu, bil ismi wal udwan, da ainihin aiwatar da aiki na sabo na zunubi da ƙetare iyaka. Kuna gabatar da wannan Aikin da kuke gabatarsuwa tare da ƙetare iyaka. Wa in ya'tukum usara tufaduhum, in wanda an ka kame ke, wato wanda an ka kamo a wajen yaƙi, wato waɗanda an ka kamo wajen yaƙi, an yi yaƙi, an ci galaba, an taho da waɗanda suke kamammun yaƙi, tufaduhum, za ku ainihin, za ku fanshe su, za ku yi fansarsu. Tufaduhum kuma wa huwa muharramun alaikum, kuma amma shi wannan aikin an haramta muku ku aiwatar da wannan aikin. An haramta muku, wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, kuma an haramta muku ku fanshe su, an haramta muku da kuma ku fitar da su daga cikin gidaddajinsu. Ikhrajuhum, ku fitar da su. To nan abin da yasa suka karɓo fansa ɗin, kamar yadda za mu ji insha Allah, cewa sukan zuwa su ainihin fanso waɗanda an ka kamo daga cikin wato kamammin yaƙi, waɗanda an ka kamo a wajen yaƙi, suna fansarsu bisa ga kasancewar abin da sun ka sama bayani a cikin littafin su na Attaura, wato sun kai amfani da wannan hujjat. Amma sai sun kamance da wata hujja kuma wadda daidai su yi amfani da ita cikin Attaura ɗin, sun aje ta, ba su yi aiki da ita ba. Ɗaya daga cikin aikin da suka yi wadda sun kamance, ai an yi alkawali da su gashi nan kusa-kusa cewa kar su zubar da jininsu. Ai cikin Attaura wannan alkawalin yake, ba su yi aiki da shi ba. Kar ku zubar da jinai ku, kar ku hitar da ‘yan uwanku daga cikin gidaddajinsu. An yi wannan alkawalin tare da su. Su sannan sai ga su sun dawo yanzu kuma suna wannan, suna yaƙin ɗin. Yaƙin dama shi ke sanya sanadi a hitar da wani daga cikin gidan shi. Sai ga sun dawo suna fitar da su daga cikin gidaddajinsu, kuma suna yaƙar su. Sai in waɗanda an ka kamo sojojin ko kuma a rundunonin yaƙi da an ka kamo sun ka zama bayi, sai su zo suna sa dukiya kuma suna fanso su. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zarge su akan wannan aikin da sun kai. In sun kafa hujja da cewa abin da as-sanadiyya saboda wannan sun same shi a cikin Attaura, shi ne sa sun kai wannan, to me yasa wancan ba cikin Attaura sun ka same shi ba, na cewa kar su zubar da jininsu, sun kai watsi da wancan, sun ka ɗauki wannan? Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce mishi, afa tu'minuna bi ba'dil kitabi, shi yanzu za ku kafirce, za ku yi imani ne da ɓarayin sashen littafi, wa takfuruna bi ba'd, ku yi kafirce da ainihin sashe, ku yadda da sashe, sashe ko ku ce a shi ba bai ciki. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, fama jaza'u man yaf'alu zalika, to menene sakamakon wanda ya aiwatar da irin wannan aiki naku? Nan tambaya ce amma a tabbatarwa ce, ba da labari. Fama jaza'u, ai ba abin da a sakamakon wanda ya aiwatar da irin wannan aiki da kun ka gabatar su, amin, wanda kun ka yi daga cikinku, duk wanda ya aiwatar da irin wannan aikin, ba abin da a sakamakonsa illa khizyun, face kawai watan bakin ciki, face kunya, watan kunya ɗaya kawai an rabonsa, fil hayatid duniya, a cikin rayuwar duniya. Ba abin da a sakamakon shi face wato ainihin kunya a cikin rayuwar duniya ɗin nan. Bayan wannan kuma da zai kasance a cikin shi, a cikin wannan a duniya ɗin, wa yawmal qiyamati, ranar tashin alƙiyama kuma, yuradduna ila ashaddil azab, za a mayar da su zuwa ga mafi tsananin azaba, ga azaba mafi tsanani. Wato ma'ana za a tsumbula su a cikin azaba wadda take mafi tsanani, su ne za su kasance a cikinta. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Kuma ku sani Allah bai mancewa da wanga aikin da kun kai, ba ainihin maraukani ne ba, Daga wannan aikin da kun kai, kun can kun bijiri, sannan nan kuma kun zo kun aiwatar, kun ɗauki wannan ayat ta cewa kuna ana iya fansa, kun yadda da ita, kun yadda da ita ana fansa. Sannan kuma a gehe guda kuma ayat da take cewa kar ku zubar da jinai ne ɗinku, amma ita kuma ku yi amfani da ita ba, kun zo kun aiwatar da zubar da jini, kun fitar da waɗanda an ce kar ku fitar da su daga cikin gidajenku. Sai gashi su kuma kun zo kun waci da wannan, amma kun ɗauki wani ɓarayi daga cikin shi. Shi yanzu wannan yana iya yana zamowa kun yi aiki da Attaura kenan. Yanzu za ku kafirce ma sashe, ku yi imani da sashe. Abinda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zargi su waɗannan Yahudawan kenan da abinda sun ka aiwatar. Sai ce to me ne sakamako? Ai ba abinda a sakamakon wanda ya aiwatar da irin wannan aiki wanda kun ka yi daga cikin ku, duk wanda ya yi haka. Kun ga kenan la taziru waziratu wuzra ukhra, zunubin wani bai shafar wani kenan wanda ya yi daga cikin ku. Ba duk yanzu mutum ya yi ko ya shafi kowa ba. To duk wanda ya yi irin wannan aiki daga cikin ku, ba abin da a sakamakon shi illa kunya a cikin rayuwar duniya. Sannan kuma ranar tashin kiyama kuma za a mayar da shi, za a sanya shi cikin inda yake mafi tsananin azaba. Kuma Allah ba maraukani ne ba ga aiwatar da irin wannan aikin, bai mancewa abin da kun kai ɗin nan, to ba zai mance ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ulaika allazina
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Sai tabaraka wa ta'ala ya ce ulaika allazina ishtaraw alhayata ad-dunya, waɗancan da sun ka aiwatar da irin wannan aikin, ishtarawul hayatar duniya, sun sai rayuwar duniya, bil akhira, da rayuwar lahira. Sun baddala rayuwa ta lahira ta ƙwarai wadda daidai a ce sun yi, to sun ɗauko sun ce ba su amince da ita ba, ba su yadda da ita ba. A'a, wannan rayuwa ta duniya ita suka yi ainihin yadda da ita. Sai sun ka ɗauko ta lahira sun ka baddala ta, ta lahira ita ce ta ƙwarai. Sai sun ka ɗauko sun ka sai da ita, sun ka sai rayuwar duniya. Kamar yanzu ana cikin halin da ake cikin shi, mutum ya kamar irin yadda ake ce mawa, ake faɗa irin wasu suna barin baki, mutum ya shirye shirye ce Allah shi ba mu lafiya da kuɗi, sai kai mutum kai kuɗi da kuɗi masu albarka, sai kai ko waɗanne iri ne kuɗin, ko waɗanne iri ne a dai kawo su. Ma'ana kuɗi ko waɗanne iri ne, in dai sun ka samu to shikenan, ko ba su da albarka ko kuma ba ainihin na ƙwarai ne ba, Allah shi ya ba da dai kuɗi. To ainihin irin wannan ya yadda da rayuwa kenan ta duniya, ya yi watsi da rayuwar lahira. Rayuwa ta lahira ita ce wadda rayuwa ta ƙwarai, mutum ya gama rayuwar da za shi ta duniya nan ya ɗan sha wahala nan, nan ya ɗan daɗi daɗi nan, wahala nan daɗi, ya gama rayuwar shi, sai ya zo ya shiga cikin rayuwa ta ƙwarai ta duniya ta lahira ta dindindin har abada, wadda ba a kammalawa ba, ba a gama ta, zargaige ne. Sai ya amince da wagga rayuwa, ya ɗauke ta ya amfani da ita, ce ita ya yadda da ita, wannan kaso na rayuwar duniya, to ita ya yadda da ita bisa ga rayuwa ta lahira, to sai ya amfani da ita. To wa Allah ce waɗannan ba abin da aka gare su face wato su sun sai wannan rayuwar ta duniya ne da rayuwa ta lahira. Allah ya ce fala yukhaffafu anhumul azab, Allah ko ba zai sassauta musu azaba ba. Allah ba zai sassauta musu azaba ba. A samu wani ɗan lokaci wata Allah ya ga tausayin su ko to ran tashi a lahira ba a ganin tausayi, babu tausayi ga wanda ya ƙi bin Allah, babu wani tausayi. Fala yukhaffafu anhumul azab, ba a sassauta musu da azaba ran tashin alkiyama. Wala hum yunsarun, kuma babu ana taimaka musu, ba su da wani mai taimakon su, ba wani wanda zai taimake su ya ce a ainihin da Allah ina neman fansa, ina neman izini, da Allah a ban belin wance wance da wance, da Allah ina neman belin ɗinsu, wato a hito da su, ya Allah ina neman alfarma, wato a ban belin wance da wance, a hito da su daga cikin wuta. Ba su da mai taimako ran tashin alkiyama. Wala hum yunsarun shine ba su da wani wanda zai taimako, ba a taimakon su, babu wani wanda zai taimaka musu. Kuma sannan ba a sassauta azaba, ko a ce yanzu an yi Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, to a ce Juma'a yau ku huta, yau ba za a yi muku azaba ba. Duk a ɗoke komai, duk wahalar da 'yan wuta suke da ita a ɗoke musu ita dan Juma'a, shikenan sai ran Asabar sai a ɗora. To Allah ya ce ba a yin wannan, kowa kwatankwacin awa guda ba a sassauta musu azaba. Fala yukhaffafu anhumul azabu, ba a sassauta musu azaba zargaigai, kowace awa babu ainihin abin da ake musu face azaba. Kuma sannan ya bayanai sun tafi cewa azabar da za a wa wannan yau, azabar yau to ta gobe ta hita, azabar gobe ta jibi ta hita. Kazalika shi ma wanda sun shiga aljanna, su ma jin daɗin da za su yi na yau, na gobe ya hi shi, na gobe na jibi ya fi shi. Haka ne ci gaban yake tafiya ainihin har ba iyaka. To wannan yan uwa, in mun ka dibi wannan, in akwai cewa idan mutum ya shiga wuta babu sassautawa ko ta awa guda, a ce yanzu zai ko dan huta. Yanzu in ma mutum ya yi aiki, ya yi aiki, ba ana ganin tausayi a ce to bari haka nan ka dan huta. Mutum ya yi aiki, ya yi aiki, ya yi jina jina, ce kai da Allah dan samu lokaci dan zauna, dan zauna ki huta, Allah ya saka miki da alkhairi. To can babu magana wanga aikin duniya fa, aiki ne wanga wanda mutum shi ya sa kan shi. To balle azaba ta Allah wadda shi Allah yake ainihin umurta ana yin ta. Wuta tana ƙuna mutum da irin nau'in azaba da ta dace da shi, don kowa da irin nau'in azaba da ta dace da shi kowa. Kamar yadda aljanna an ga ce aljanna kashi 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 take, kowa da irin tashi. Wanda duk ya hika aiki to ya hika aljanna. In waccan ta hike aikin ƙwarai da yawa, to ta hike aljanna wadda an kawa shirya makaya a cikinta. Hakanan kuma shi ma wancan wanda ya yi aiki yana ci gaba da ayyukan da sun ka dace, aiki na aljanna shi to ta hita wancan. Don haka mataki ne shi da sama manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, in za ku roƙi aljanna to ku roƙi aljanna firdausi, don ita nake cikinta. Kun ga babba aljanna kenan, aljanna firdaus. To in dai kina son a shiga aljanna firdaus, to lalle sai kin zare dancanki, wato aiki babu kakkatawa, ba ainihin kama hannun yaro, ba baki ba, ba gaɓoɓi ba, ba sallah ba, ba karatun alkur'ani ba, magana mai kyau, babu ainihin wato sassatawa a wanda ainihin ake so mutum ya ci gaba da yin shi. Wato aiki ne a koyo shi, abin da daidai ya ci gaba da yi kenan. In dai har kina ƙauna, kina son ki sami wato aljanna firdaus. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, bayanin ayoyinmu da muka ji, Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa yana mai ainihin nuna kyama ala yahudil ladina kanu fi zamanin rasul sallallahu alaihi wa sallam bil Madina. Yana nuna kyama ga Yahudawan da sun kasance zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda suke a garin Madina. Wa ma kanu yu'anunahu, da abin da sun kasance suna bayar da taimako, suna bayar da gudunmuwa, min alqitali, na ainihin yaƙi, ma al-aus wal Khazraj, tare da ƙabila Aus da kuma ƙabilar Khazraj. Wa zalika, wannan ko, annal Aus wal Khazraj, ƙabila Ausu da Khazraj, wa hum al ansar, waɗannan su ne waɗanda ake ce ma ansar, mutanen Madina. Ƙabila Ausu da ƙabila Khazraj su ne ake ce ma ƙabilar Ansar. Kanu fil jahiliyyati ubadul asnami, ubadu asnami, sun kasance a cikin jahiliya su ƙabila ta Aus da Khazraj, wato gumaka suke bauta mawa. Ga jahiliya gumaka suke bauta mawa. Wa kanat bainahum hurubun kathira, tsakanin Ausu da Khazraj yaƙi ya kasance a tsakaninsu mai yawa. Wa kanat yahudul Madina, su kuma ƙabilo abin ga Yahudawan da ke cikin garin Madina ɗin waɗanda ake magana, su ko sun kasance thalathu qaba'il, ƙabiloli ne guda uku na ƙabilolin Yahudawa. Kun ga an ce Yahudu ɗin kenan ba ƙabila guda ne ba. Ya ce Yahudu ba ana nufin shi kenan duk gaba ɗaya duk ƙabiloli ne guda ba ta ainihin ya wato Yahudu ba an ce ƙabila guda sungul ba. A'a, nau'ukan ƙabiloli ne guda uku, kuma duka su a Madina suke. Daga cikin waɗannan ƙabilolin guda uku akwai Banu Ƙainuqa'a wa Banu Nadir da kuma Banu Nadir. Waɗannan tare da ainihin waɗanda suke a cikin dimni ɗinsu, wanda khulafa'ul Khazraj, wanda suke jagorori ko kuma wanda suke cikin al'umma ta ƙabilar Khazraj, duk abu guda ne, Banu Qainuqa da Banu Nadir, kashi biyu kenan. Wa Banu Quraiza da kuma Banu Quraiza, su ma nau'in ƙabila guda ce kenan ta ainihin ƙuraban ga Yahudawa. Su kuma waɗanda suke cikin al'ummar su, su ne Ausu. Su can dama mun ji Ausu da Khazraj su ne a kashi biyu waɗanda suke Ansar. Sannan su kuma ƙabilolin Yahudawa su uku, da Banu Qainuqa da Banu Nadir, su ne sun kai suke tare da Khazraj. Sannan a Banu Quraiza su suke tare da Ausu, su ‘yan uwansu, kama a ce danginsu. Ausu su ne a dangin Banu Quraiza, su kuma Qainuqa da Banu Nadir danginsu Khazraj. Ta sai kasance suna in yaƙi ya faru a tsakaninsu, fakanatil hurubu, sai kasance yaƙi yana kasancewa tsakaninsu. Idza nashabat bainahum, idan yaƙi ya tashi a tsakaninsu, qatala kullun fariqin ma'a fariqihi, qatala kullun ma'a fariqi khulafa'ihi. Kowane daga cikinsu in yaƙi ya tashi tsakanin Ausu da Khazraj, sai waɗannan ƙabilar Ƙainuka da Banu Nadir sai su zo su taimaka, su bayar da gudunmawa, su bayar da agajinsu ga ainihin Khazraj. Su kuma Banu Ƙuraiza su kuma su jo su yi indimami, su kuma su inda yan uwansu Ausu, sai su ainihin wato yi ainihin yaƙi tare da su. Sai zan a gamu a kwafsa, a ainihin a gwabza yaƙi, a gwabza yaƙi tsakanin wannan sashe da wannan sashen. Kuma wanga shi ne an ka hana su, an ka ce kada su yi, sai su yi yaƙi yaƙi. Idan sun kai wannan yaƙin da suka haɗu, a fayaqatulul yahudiyu A'da'ahu, sai a samu Bayahude ya kashe wani maƙiyan shi daga cikin kuma Yahudawa, dukkaninsu Yahudawa ne. Waɗannan Yahudawa ‘yan uwan waɗannan sun kama ma waɗannan, sun zo sun yaƙi waɗancan, sun kashe waɗancan Yahudawa. Ya ce so da yawa ma akan iya samun Bayahude sai ya kashe ainihin Bayahude ɗan uwansa na daban, wanda a cikin wancan kason wanda ba shi ba cikin kason yake ba. Wa zalika, yin hakan ɗin ko haramun alaihim, haramun ne a kansu, haramun ne a kansu. Yin haka an haramta a kansu, an yi alkawali a kansu kasu yi haka, an haramta musu, kuma sun ɗauki alkawali akan haka. Fi dinihim, a cikin addininsu, da kuma nassin da yake rubuce a cikin littafinsu. Sai kasance wannan sun saba, suna fitar da wa yukhrijunahum min buyutihim, sai sun ka waye gari suna fitar da su daga cikin gidaddajinsu. Hamma ba su tsaya nan ba, suna kwato kayansu, wa yantahibuna ma fiha, suna kwato, suna ta kwaso kayan da ke cikin waɗannan gidaddajin din, minal asasi wal amti'a wal amwal, daga cikin da dukiyoyinsu da suke da su da kayayyaki, suna kwaso su gasban akan ƙwace, saboda sun samu rinjaye gare su. Suna samun su, suna anso su. Thumma idza wada'atil harbu, sannan idan yaƙi ya dakata, wato zahin yaƙin gauni, an ka samu kwanciyar hankali, sai wasu daga cikinsu sai su dawo suna fansa asra, waɗanda suke wanda an ka kamo a cikin wannan gwabza yaƙin wanda an ka yi daga cikin waɗanda an ka rinjaya. Waɗancan da sun ka rinjaye waɗancan, sun ka kamo su, sun ka zama bayi, sun ka zama kamammin yaƙi gare su, to sai waɗannan su dawo suna sa kuɗi kuma suna fanso waɗancan waɗanda ainihin a wajen waɗancan da sun ka kamo. Sai Allah ya zarge su, don su sun kafa dalili abin da ya sa wanda suke wannan fansat, saboda kasancewar wai sun sami wannan bayani a cikin Attaura cewa ainihin su yi haka ɗin nan. Sai Allah ya ce musu: "Afatu'minuna bi ba'd kitabi?" Yanzu kuna kafircewa da sashen wani sashen littafi, wa takfuruna bi ba'd, sannan kuma ku kafirce ma ainihin wani sashe. Ku yadda da sashe guda, amma a gehe guda kuma sashe guda ku ce kuma shi kuma ba ku yadda da shi ba, kuma duk littafin guda ne, kuma duk wanda ya saukar da shi guda ne. Ai in hakun yadda kuna iya yin fansa, kun same shi a cikin Attaura, to me yasa ba ku yadda ba na cewa da an kai kakku yaƙi, kakku hitar da ƴan uwanku a cikin gidajensu, kun ka zo kun ka aiwatar? Can kun yi watsi da wancan, amma kun yadda da wannan. Kenan kun yadda da rabi wani sashe, ba ku yadda da wani sashe ba. To me yasa kun kai haka ɗin nan? Wa iz akhadna mithaqakum, ku tuna lokacin da mun ka riƙe alƙawari akan ku ha akan haka ɗin nan, la tasfikuna dima'akum, cewa ka ku yadda ku zubar da jinin ku, kun hada ka kumanci, kada ku yadda ku zubar da jinai ne ɗin ku, kuma kada ku hitar da ƴan uwanku daga cikin gidaddajinku. Ma'ana ai kada ku sashen ku ya yaƙi sashi, kada sashen ku ya yaƙi sashe, kuma ya fitar da shi daga cikin gidan da yake daga cikinsa. Ɗayan ku ya yaƙi ɗan uwansa har ma ya kai ya fitar da shi daga cikin gidan shi. Kuma kada ‘yan uwanku su bayar da gudunmuwa, su ba da agaji akan ‘yan uwa, kamar ainihin abin da ke faruwa ga kabilar Banu Qainuqa da Banu Nadir, su ba da gudunmuwarsu da taimakonsu ga Khazraj. Su kuma Banu Quraiza su ko su ba da tasu gudunmuwarsu da agajinsu ga ainihin kabilar Aus. To saboda haka ai an hana muku koyi haka ɗin nan. Shine wala yuzahiru alaihi, kamar kar su bayar da gudunmawa akan ɗan uwa wanda an wannan sashin, Allah ya hana ku.
Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, fatubu ila rabbikum, fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga ainihin wato mahaliccinku shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Aikin nan da kun kai aiki ne mai muni, kun yi aikin da Allah ya hana ku, kun yi ainihin abin da bai dace ba, to ku tuba zuwa ga Ubangijinku. Tuba ku shine faqatulu anfusakum, ku kashe kawunanku, ku zo ku yaƙi, ku kashe kawunanku. In kun kai haka kam, zalikum khairun lakum, wannan shine an mafi alkhairi gare ku, inda bari'ikum, a wajen Ubangijinku. Wato ku zo ku kashe kawunanku. Kissa tana can gaba cewa ilalle hakan din ta faru akan aikin da sun ka fara, an ka ce karɓar tubarsu da wannan aikin da sun kai. To shikenan, a kamar a ce nan a ruhe ƙofa kawai, sai a ruhe ƙofa, suna cikin ƙofa, cikin inda suke a bagire ɗaya, sai a saukar da duhu, duhu wanda kowa bai gane wani, sai a ce to ku kashe kawunanku, ku yaƙi junanku, wannan ya bugi wannan, mutum bai san wanda ya ka bugu, ku kashe kawunanku, wannan shi a tuba, ku kashe kawunanku wa ku wa ku, kamar yadda kun kai wancan yaƙin, ai duk abu guda kuke, kun ka zo kun ka yaƙi junanku, to yanzu nan ku zo ku kashe kawunanku, wannan shi a tuba zuwa gare ku. Tubu ila bari'ikum faqatulu anfusakum zalikum khairul lakum, wannan shi an mafi alkhairi gare ku, inda bari'ikum, daga a wajen Ubangijinku wanda ya halicce ku. Sai ya kasance wa zalika, yin haka ɗin nan ku, anna ahlal millatil wahida, ce wanda suke a cikin milla guda, wanda suke a cikin milla guda, addini guda, bi manzilatin nafsil wahida, suna a cikin matsayin wato rayuwa guda, kamar rayuwa guda suke. Nan munan yanzu muna a cikin milla guda, milla ta addinin musulunci, to dukkaninmu kamar rai guda muke. Duk waɗanda suke a cikin milla guda, to kamar ainihin wato rayuwa guda suke. Kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ya ce, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kwatankwacin mumini a cikin muminai, irin yadda muminai suke a wajen soyayyarsu da jinƙayin da suke da shi, da kuma ainihin ƙoƙarin sadar da soyayya a tsakaninsu, haka shike kamar kwatankwacin jiki guda. In an ga ce jiki, ai ya ƙunshi tun daga kan mutum da wayanai da ciki nai da hannuwa nai da ƙafafun shi da komi nashi sun shiga cikin jikin mutum. In ka ce jiki, to shikenan duk komai ya shiga ciki. To mutum muminai haka suke, kamar kwatankwacin jiki ne. Yanzu idan muminai suna cikin yanayin da suke cikinsa, sai mutum ɗaya ya samu wata matsala, to shi kenan kamar duk ainihin jikin kowa, kamar kowane mumini shi ma ya samu wannan matsala ɗin. Duk abin da ya sami wata al'umma, to wannan abin da ya sami wannan al'umma ɗin, to kamar duk ya shafi kowa da kowa ne. Kamar yadda idan jikin mutum yanzu da yake ainihin ta da shi, da yanzu ainihin ɗan yatsa guda mutum ya yi tuntuɓe, to shi kenan wannan yatsa da ya yi tuntuɓe a kan shi yana iya zai ja wannan raɗaɗin nashi da zai ja, zai ji duk jikin nashi ya karɓa, duk ko ina zai ji zahin wannan ainihin yatsan da ya tuntuɓe a kansa. Ma'ana wato wannan zahin kidan ma yana iya jawo mishi har ya jawo mishi masassara tare da wani raɗaɗi wanda zai ji. Ina ma a ce kidan gwamnati ya ce an zo an yi gyara, zai ji duk raɗaɗin nan in ana matsa wurin, ga inda ake matsa, amma duk jikin shi ko ina zai ji. To wannan shi a kwatankwacin muminai, musulmai waɗanda suke muminai, idan ɗaya daga cikinsu ya sami wata matsala, to kamar kowa daga cikinmu nan ya ɗauka shi ma ya samu matsala ɗin. Don haka shine sa in abu ya samu, matsalolin da suke faruwa ga 'yan uwa, in abu ya zo ya gitta ga 'yan uwa na irin halin ga da muke cikin shi, to sai kowa ya tausa, sai ji kamar shi ne an ka ɗauka. In an ce an ɗauki mutane kaza ko kuma an yi abu kaza gari kaza, sai mutum ya ji kamar ya za shi iya yi, me yake iya ba da gudunmawa a kai domin samun ganin cewa dai ya wato wannan bawan Allah da ya samu wannan matsalar ya yi mai abin da yake iya tausayawa, don kamar shi ne abin ya shafa. Shi ne sa aka son kowane daga cikinmu ya sanya ma kanshi son ɗan uwansa, ya sanya son ɗan uwan shi a cikin zuciyar shi gaba, sai ya kasance duk abin da yake fata ga kanshi ya zan yana fata shi ga kuma ɗan uwan shi. In dai na alkhairi ne, to ya tabbata yana fata shi ga ɗan uwa ne, kamar yadda baya fata sharri ga ɗan uwan shi, to kuma kai ya fata sharri ɗin ga ɗan uwansa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ai an yi wannan alƙawalin tare da ku, to sannan kuma sai kun ka tabbatar, kun karɓa, kun sa hannu akan haka ɗin nan, tare da sanin da kuke da shi, kuna da masaniya akan wannan alƙawalin da ingancin wannan alƙawalin, cewa kuna sane da shi, kun san shi tabbat alƙawali ne na daga Allah, kamar yadda kun ka gan shi cewa ka a zubar da jini, kamar yadda kun ga wannan na cewa a yi fansa an faralanta, haka nan wancan yake wanda kun gani wanda an ce ka a zubar da jini. To me yasa kun kai aiki da wannan ba ku yi aiki da wancan ba? Afatu'minuna bi ba'd kitabi wa takfuruna bi ba'd? Yanzu kuna kafirce ba sashin kuma ainihin sashe. Sannan sai gashi kun dawo kuna yaƙar junanku, kuna zubar da sashin, kuna zubar jinainin junanku, daga kuna hitar da su kuma junanku daga cikin gidaddajinsu. An Ibn Abbasin, an karɓo daga ɗan Abbas ya ce, thumma antum, sannan ku ɗin nan, ha'ula taqatuluna anfusakum, ga kuna kashe kawunanku, taqatuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim. Wannan bayani ne ake ta ƙarawa don mu ƙara gane hito bayani da mun ji na ayoyin da ya gabata. An ba Allah ya ba su labari bizalika da wannan, min fi'ilihim, da aikin nan da sun kai, aikin da sun kai wannan, sun yi aikin da bai dace ba, kuma Allah ya haramta musu kasu yi irin wannan aikin. Ya sanya wannan haramci a cikin littafin da suke cewa Attaura, ya ce kasu su zubar da jinai ɗinsu, kuma ya farlanta musu su zo su yi fansa, su fansi waɗanda suke kamammun yaƙi, sai waɗanda sun ka kasance daga cikinsu, cikin waɗancan ƙungiyoyin guda biyu na Ausu da Khazraj, waɗanda suke kaso daga cikinsu, minhum Banu Qainuqa'a wa hum hulafa'ul Khazraj wal Nadir, sannan wa Quraiza wa hum khulafa'ul Aus. Fakanu idza kanat bainal Aus wal Khazraj, su waɗancan Yahudawan waɗanda an ka ambata, Qainuqa'a da Banu Nadir da Quraiza, idan yaƙi ya tashi tsakanin waɗannan ƙungiyoyin guda biyu, waɗanda an ce su ne a ƙungiyoyin da suke a cikin garin Madina, waɗanda suke su ake ce ma Ansar. Su waɗannan Yahudawan ba su cikin waɗanda ake ce ma Ansar, amma su waɗannan ƙungiyoyin guda biyu a Khazraj da Aus su ake ce ma Ansar, kuma su ne waɗanda suke bautar gumaka a jahiliya. Lokacin musulunci sai sun ka zo sun ka yadda sun karɓi wannan, amma kuma duk da haka ga abin da yake faruwa a tsakaninsu. Ko waɗanne daga cikinsu suna da wasu tawaga waɗanda suke gehen cikin ɓangarorin Yahudawa. To amma waɗannan Yahudawan, idan wani abu ya tashi, faɗa ya tashi tsakanin waɗannan ƙabilar guda biyu, sai waɗancan ƙungiyoyin guda biyu da Ƙainuka da An-Nadir Sai su zo su taimaka ma ainihin Khazraj. Su kuma waɗannan a ainihin Quraiza, su kuma sai su zo su taimaka ma Ausu, sai a caɓike a ta ainihin abin da aka yi, kuma dukansu ga su a wuri guda, kuma an riga an hananta musu, an ce kar su yi wannan. Har ya kai suna ainihin wato zubar da jini ne ɗinsu, kuma sannan daga baya su zo suna fansa, su fanshi junansu akan abin da wato waɗancan waɗanda suka yi. Waɗannan sun kwato waɗannan, waɗannan sun kwato waɗannan, sai waɗannan su te su sa su je su fanso nasu kabila da a ce inda waɗancan, su ma waɗancan su zo su sa dukiyarsu su ainihin fanso waɗancan da a wajen waɗancan waɗanda sun karibanta su ma. Bancin sun yi wannan zubar da jini ɗin, sun sami wannan labari wanda yake a cikin Attaura. Wal Aus wal Khazraj ahlus shirk, da masu abin da suke a kan shi, su abbe da ainihin nau'i na shirka. Aus wal Khazraj ya abudun al awthan, kamar yadda bayani ya riga ya gabata, suna bauta ma gumaka. Wala ya'rifuna aljannata, su ba san wata ba a aljanna ba. Wala nar, su ba su san ma mi a wuta ba. Wala ba'san, ba su san ma mi ake ce ma tashin kiyama ba. An ce ana tashin kiyama, su ba su da babu ruwansu da wannan maganar tashin kiyama. Wala qiyamata wala ba'sa, ko a ce a tayar da mutane, wai za a tayar da mutane, kowa da kowa za a tashi. A su ba su san wannan ba, ba su san wannan ba. Wala kitaban, kuma babu wani littahi wanda an ka zo musu shi shine Alqur'ani, to ba su san wani littahi ba, ko wani littahi na Attaura, ba su san da wannan ba. Wala halala wala harama, babu abin da halal, babu abin da haram. Su ba su san wannan shi a halal ba, ba su san wannan kuma shi a haramun ba. Fa'iza wada'atil harb, ainihi idan yaƙi ya aji zahi, wato an gama abin da aka yi, iftadu asrahum, sai su zo su fanso kamammunsu, tasdiqan, don aiki amfani da lima fi tawrati, ga abin da ke cikin Attaura. Wa akhadha bihi, da riko da shi, wa akhadha bihi ba'dhum min ba'd, da riko da shi akan sashin su akan sashi. Liyaftadi Banu Qainuqa'a ma kana min asrahum, Banu Qainuqa'a za su zo su fanso abin da ya kasance gare su na ainihin kamammu daga cikinsu. Sannan su kuma yaftadin Nadir, su kuma sai Nadir, su kuma sai su zo su kamo su yi fansa ga waɗanda suke wato Banu Ƙuraiza, wanda suke su kuma a wajensu, sai su zo su fanso nasu. Wannan shi a abin da ke faruwa ya samu ga ainihin waɗannan a wannan ƙungiyoyin guda biyu, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zarge su da ainihin nuna musu kyama abin da sun kai. Kuma sai ya ce musu, shi wannan aikin da kun kai, in har kuna ganin cewa kun riƙe wannan kun akan abin da kun gani a cikin Attaura, to don me da ba ku riƙe wancan ba, shi ma gudan wanda yake an ce kada ku zubar da jini ku, wanda kar ku ainihin fitar da wasu ƴan uwanku daga cikin gidaddajinsu, amma kuma kun ka zo sai kun ka yi wannan aikin, kun ka isar da a ainihin abin da ba a son ku ainihin ku yi, kun ka zubar da jinin ƴan uwanku, kun ka hitar da su a cikin gidaddajinsu. To wannan sai Allah ya ce, menene a sakamakon wanda ya wannan? Ba abin da a sakamakon wanda ya wannan face kunya a cikin rayuwar duniya, da kuma ainihin ran tashin alkiyama za a mayar da shi zuwa ga abin da mafi tsananin azaba saboda wannan aikin da sun kai kusa. Na kuma Allah ba maraukani ne ba da yi musu wannan azaba, bai mancewa da wannan aikin wanda sun ga gabatar suwa. Yan uwa, ina ganin lokaci ya mana ainihin harara, ya harato mu, kuma nan za mu dakata.